Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran duniya. Bar mu fara da Iraki da Turkiya, inda jiragen yaƙin Turkiya ke ci gaba da kaiwa mayaƙan Kurdawan nan na haramtacciyar ƙungiyar PKK har-haren sama a kan iyakar Iraki da Siriya. Sai kuma a can Afirka ta Kudu, inda mummunar zanga-zangar adawa da gwamnati ta ɓarke a lardin arewa maso yammacin ƙasar. A nan kuma Amurka, wasu fitattun 'yan majalisar Amurka biyu sun yi zargin cewa tsohon mai baiwa shugaba Donald Trump shawara kan harkar tsaro ya karya doka da bai bayyana kuɗaɗen da gwamnatocin ƙasashen waje suka biya shi ba. Sai kuma a Koriya ta Kudu, inda a wani shirin na ɗaukan matakan kariya daga harin makamai masu linzami, Amurka ta fara tura wasu makaman kariya zuwa Koriya ta Kudu. Da ƙarshe, a karon farko rundunar sojin China ta ƙaddamar da jirgin samanta na yaƙi wanda aka ƙera cikin gida. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.